A wani zamani akwai wata masarauta, akwai wani attajirin sarki yana da ‘'yan mata zuƙa-zuƙa guda uku, Gimbiya Firdausi, Gimbiya Nusi, sannan kuma ƙaramarsu Gimbiya Maha. Kowacce a cikinsu ta kasance halinta daban da ‘'yar uwarta.
Dogaro ga miji mai kuɗi, Gimbiya Firdausi ta kasance mai son ƙyale-ƙyale da son gayu da kuma siyan gwalagwalai da diamond a kan kari. Ita kuwa Gimbiya Nusi ta kasance wajen kashe kuɗin mijinta wajen siyan abinci kala-kala, babu wani abinci a duniyan nan wanda ba taɓa haɗawa ba. Maha ta wani ɓangaren ta kasance daban, ba ta dogara da kuɗin iyayenta ba, amma ta kasance mai jajircewa a duk abin da take.
Wata rana sarki ya kira su su ukunsu. Ha ha ha, tunda kuna tare, yau ɗin nan ina so na sanar da ku muhimmiyar magana.
Eh baba, muna sauraro.
Gimbiya Maha ta yi girman da za ta yi aure. Za ki auri ɗan gidan shugaban ƙasa. Za ki rayuwa cikin kuɗi da jin daɗi kamar sauran 'yan uwanki.
Ranka ya daɗe baba, amma ba zan auri ɗan gidan shugaban ƙasa ba.
Yayyanta biyu sun buɗe baki cikin mamaki suna kallon Gimbiya Maha.
Me kika ce? Kar ki ƙara wata magana.
Baba, ba na son na auri ɗan gidan shugaban ƙasa. Ina so na yi aiki da kaina, na samu kuɗi na kaina, ba wai sai na dogara da kuɗin mijina ba.
Ya yi miki daidai ki bar wannan masarautar tunda ba kya son ki zama mai fita ki bar masarautar nan.
Yallaɓai, Allah ya huci zuciyanka, ka kwantar da hankalinka kawai.
Da kwantar da hankali na fi kika ci. Daman wannan shine abin da ke koya wa ‘yarki. Tana gimbiya ‘yar gidan sarki amma tana son ta yi aikin bayi. Zan ga yadda ki kasance in ba kya cikin masarautar nan, kuma zan ga ta yadda za ki kuɗi. Kuma kar ki sake ki dawo masarauta har sai kin tabbatar kin yi kuɗi kamar sauran yayyenki.
Eh baba, na yadda.
Bayan an kori Gimbiya Maha daga masarautar, ta kasance an ba ta kyautar makahon doki.
Za ka bi ni duk inda zan je. In har na yi kuɗi, zan yi maka wannan maganin makantar nan taka.
A lokacin da Gimbiya Maha ta shirya barin masarautar, mahaifiyarta ce kaɗai wadda ta ga barinta.
Kar ki ji haushi ya ke mahaifiyata. Zan bi duk hanyar da zan bi na ga na samu kuɗi na kaina. Kuma zan dawo gare ki ya ke abar ƙaunata.
Mahaifiyarta ta ji haushi sosai a lokacin da ta riƙe hannun Gimbiya Maha suna ban kwana. Gimbiya Maha ta bar masarautar kuma tana da yaƙinin cewa za ta samu kuɗi duk da cewa babu komai a hannunta. Yawwa, danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai don da ku muke alfahari.